Zakarallahu, wanda Allah ya ambata, kad daqat alayya nafsi, rayuwata ta yi kunci, wa daqat alayya al-ardu bima rahubat, kuma ƙasa ta mun kunci duk da faɗinta. Ba za ka gane wannan karatun da kyau ba sai ka taɓa shiga jarabawa na damuwa. Akwai lokacin da in Allah ya tashi jarabanka da damuwa, ma'anan ranka ya yi ƙunci, ƙasa ta yi maka ƙunci duk da faɗinta, duk inda ka tuna, in dai wani mutum ne da kake alaka da shi kai tunani, sai ka ga ba za ka samu mafita ba, sai ka ga baka da wajen zuwa. To ƙasa ta maka kunci kenan. Ina ta an gane, a ce ka samu matsala amma ba inda za ka nemi gudumawa, to kaga dole ƙasa ta maka kunci. To haka ya samu kansa. To yanzu ina zai kai kuka a warware mishi? Manzon Allah ne fa ya hana a yi magana. Akwai inda zai kai? Ina ta an gane. Samitu sauta sarkin aufa ala jabalin sal'in bi ala sautihi, sai na ji muryar mai yekuwa can saman duwatsu yana saukowa da muryarsa ya ɗaga murya. Wato can bayan gari da nake zaune, sai ga wani yana gudowa can, yana hawan tudu da gangare, yana gangarowa da gudu yayo inda nake, ya ɗaga muryansa sama yana: "Ya Kabu ibn Malik, ya kai ɗan Kabu, Kabu ɗan Malik, abshir, ina maka albishir." Ƙala, yana jin muryar mutumin cewa yana masa albishir, ya ce fakarartu sajidan, sai na faɗi na yi sujjada. Wa araftu an kad ja alfaraju, sai na gane lalle to yayewan damuwan ta zo, Allah ya yaye mun damuwa na tunda ya zo yana mun albishir. To nan za mu samu wani abu guda biyu zuwa uku a gabar ko. Na farko, ashe kenan yin albishir ya samu asali a musulunci ko? Kun san Hausawa ana da wata al'ada, in wani alheri za a maka ko zai same ka ko aka ji labari, sai a ce albishirinka, sai ka ce me? Goro. To sai a ce fari ko ja, sai ka ji an ce fari. Ana son abun farin ciki ne kenan. To a musulunci wannan hadisin nan gaban ya nuna kenan abu ne mai kyau idan ɗan uwanka wani abu ya zo masa na alheri wanda bai san da shi ba, kai masa albishir. An gane ai? Ya ce abu na uku, idan wani abu ya zo maka na alheri baktatan, unexpected, baka san da shi ba, to za ka faɗi ka yi sujjada ka gode wa Allah. To nan sujjadan nan tana da bambanci da sujjadan sallah. Ba ta buƙatan alwala, ba ta buƙatan fuskantan alƙibla. Kawai aikin shine ka ɗauki goshinka ka saka a ƙasa. Da ka yi wannan, ka yi sujjadan, sai ka yi addu'o'i ka gode Allah. Akwai addu'an da Annabi yake yi, ka duba cikin Hisnu Muslim, ta sujudu shukuri. Wannan shi ake ce sujjadan godiya wa Allah. Mun fahimta ai? Sunna ce idan matsala ta zo maka ta farin ciki ba tare da ka san za ta zo ba, ka yi wannan sujjada ɗin. An gane? Amma za ku ga 'yan Shi'a idan suna sallah, duk sallan da suka yi, in sun yi sallama sai sun yi sujjada. In ka tambaye su meye, sai su ce suna gode wa Allah ne da wannan ni'imar. Me ni'ima? Su ce ai tunda sujudu shukur kana godiya ne in ni'ima ta same ka. To babu ni'iman da ta wuce Allah baka dama kai masa sallan farilla, domin ita ce mafi girman ibada. To amma wannan bid'a ce, an gane ai? Domin Annabi ya san sallah tana cikin manya-manyan ni'imomi, amma ba a taɓa samun Annabi iya idar da sallah ya sujjada ba in ba badi ko ƙabli ba. Ko kun gane inda matsalar take? Shi yasa kullum ina faɗa mutane wata ƙa'ida ta rayuwa, in ka gane ta, to in ka ɗauki ibada tana da wannan ƙa'idan. In ka gane wannan ƙa'idar rayuwan, za ka gane ƙa'idan ibadan, ba za ka dinga zama ɗan bidi'a ba. Shi abu a musulunci kome kyansa, kome kyansa, idan Ba wanda ya zo da shari'ar shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna maka in ka yi shi akwai lada ba, to ko ka yi shi ba lada. Ina ta an gane. To abin da yawancin mutane ba sa gane kenan, in an kawo bidi'a, dama an ce abu ne mai kama da addini amma baya cikin addini, to zai kalli abun yana da kyau, to amma kuma ba a ce ya yi shi ba, ko ba a ce a yayi shi a gurin ba. To rashin ka yi shi a gurin, babu hujjan yin shi a gurin, to kome kyansa in ka yi shi a gurin baka da lada. Ina ta gane. To shi yasa aka ce wannan sujjada da 'yan Shi'a suke yi bayan sallan farilla da sunan suna gode wa ni'iman da tafi girma, to ba hujja a kai, don da Annabi ne zai fara karantar da haka kuma ga sahabbansa suna yi bayansa. An gane? Na sha baku misali, mutum ne ya zo sallah, da ya kabbaran harama sai ya karanta attayyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi har ƙarshe, sai ya karanta sura, sai ya ruku'i, ya yi sujjada. Da ya raka'a biyu, da ya zo ya zauna a raka'a biyu, sai ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, sai tashi ya kawo sauran raka'o'in. Sallan ta yi? Me yasa? Shin ta yanda ya karanta ba ta da kyau ne? Tana da kyau. Fatiyan da ya karanta bayi da kyau ne, ko bayi da darajan fatiya, ko bayi da darajan karanta shi cikin sallah? Duka yana da shi, amma me matsalan? Ba a nan aka ce ya yi shi ba. To mun gane wannan, to ibada tauƙifiyya ce, inda aka ce ka yi iya abin da za ka yi ka tsaya. Komai kyan abun kai ba za ka ƙirƙiro shi ka kawo shi ba, don duk abin da ka kawo ka ce yana da kyau, to kana tuhuman manzon Allah ne da rashin isar da saƙon Allah. Kana cewa ga wani abu mai kyau da Annabi ya gani ko aka umurce shi bai isar ba ko bai gano ba, kai ka gano. Baka isa ka ce Annabi bai gano ba ka gano, matsala ce. Ka tuhume shi da rashin isarwa shi ma matsala ne. Ina ta an gane. Allah raba mu da bidiya. Sai ya ce wa'azzana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi taubatillahi alaina hina salla salatal fajr. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da jama'a Allah ya karɓi tubanmu bayan sallan asuba. Wato an yi sallan asuba, sai manzo Allah ya ce to da Kabu da Rabi'atu ko da Hilal bin Umayya, wa'annan mutum uku da kuka sani cewa an dakatar da magana da su, an dakatar da al'amarinsu, sai Allah ya yi hukunci, to Allah ya karɓi tubansu, yau kome Allah ya tsarkake su. Sai manzo Allah ya sanar. To daga wajen ne wani ya fita daga masallaci, tunda labari ya zo. Mun sa akwai 'yan jarida masu kai labari. Shine ya fita da gudu yana neman ina Kabu yake, yana yayi ta inda yake yana masa albishir. Fa zahaban nasu yubashshirunana, mutane suka yi ta tafiya suna mana albishir, kowa yana neman mu yana mana albishir. Wa zahaba qibala sahibayya, wasu suka tafi wajen wa'yancan su ‘yan uwana mubashiruna suna musu albishir. Warakada ilayya rajulun farsan, wani mutum ya hawo doki ya yo wajena. Kun gane? Mutum ɗaya ne ya fara ba da kaman kanun labarai ne can yanda ya taho. An gane? To yanzu ya zo ya ce Annabi ya sanar da tubansu, da haka ana fita kowa yana neman su, kowa da wanda ya haka da shi yana ƙoƙari ya je wajensa. Sai ya ce ni kuma wanda ya taho sai ya hawo doki ya yo kaina. Wasa asa'in min Aslama, yana gudu wato sauri akan dokin, yana daga cikin Banu Aslam. Fa'aufa alayyal jabal, yayyo fa'aufi alal jabali, yana haurowa kan dutse ko yana gangarowa. Wa kana sautu asra'a min alfarasi, muryansa ta fi saurin dokin, wato yadda yake kada dokin yayi sauri zuwa ya same ni, to haka kuma yake ya Kabu ibn abshir, ya Kabu abshir, ya Kabu abshir, yana albishir. Muryar shi ta fi sauri akan saurin dokin. Mun fahimta? Falamma ja'ani, lokacin da ya iso gurina ya zo, allazi samitu sautahu, wanda nake jin muryarsa, yubashshiruni, yana mun albishir, lokacin da ya iso, Yana isowa na ji albishir, naza'tu lahu thawbayya fakasautuhu iyahuma bi bushrahu, sai na cire tufafina, sai na tufatar da shi da su, na cire kayan jikina sai na sa masa. Wallahi, na rantse da Allah, ma amliku gairahuma yawma izin, a wannan lokacin bani da wasu kaya in ba su ba. Wasta'artu saubainin, na ainihin yi aron wasu kaya guda biyu, falabistuhuma, sai na sanya su. Yanzu ku dubi wannan sahabin fa, rigan shi guda ne, kaya ɗaya yake da shi, kuma an masa albishir na Allah ya karɓi tuban shi, saboda sun san matsayin waye Allah. Wannan daɗin ya sa ya cire wannan rigan ya yi kyauta da ita ma wanda ya ba da albishir ɗin, ya yi aron riga a wajen wani ya sa kafin ya samu wata. Wannan yana karantar da mu abubuwa guda biyu kenan. Imani ba a yawan kaya ba ne. Amma saboda sakarcin mutanenmu yanzu ka ga mutane wai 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 gasan sa kaya suke yi. Don Allah, yanzu wanda zai gasan sa kaya da wani, shin har yanzu bayi da sauran wayewa, rashin wayewa? Wai ka ga wani ya sa irin kaya kaza ko mai tsada, wai ka ce za ka sa irin shi. Ai ko ba ma addini ba, to ban san dai irin tunaninku ba, ni dai na kallon a matsayin wawa yake, tunda kowa da yadda Allah ya halicce shi. Ko me kaya, abinda ko me tsadansu,